Abdullahi ya kasance mutum ne wanda baya fita yawo, bai cika fita yawo ba. Kullum yana gida, yana kulle a ɗaki. In dai kun ga ya fita, to Abdullahi zai shiga cikin gida ne domin hira da ɗan cikin gida. Amma Abdullahi ko abokai bai da shi sosai. Abdullahi bayan ya gama cin abincin nan, ya gama kallon jikin ƙanwarsa wanda yake ɗaga masa hankali yake ba shi sha'awa, sai ya tashi. Bayan ta shiga cikin gida, ba yi ko awa ɗaya ba, ya tashi ya bi ta domin ya je su yi hira da sauran 'yan gida. Sun je yana zaune a falo yana hira da mutanen gida, yana hira da kowa, suna taɗi kamar yadda suka saba. An jima ba a ga juna ba, ana tambayan juna ya labarin inda aka bar juna bayan rabuwar kuwa. Sai 'yan gidan nasu suka tashi suka ce to sun kira akwai gaisuwa da za su je gaisuwan suna. An haihu ne, to Abdullahi in ba damuwa ko zai raka su. Abdullahi ya ce gaskiya shi baya son fita yanzu saboda har yanzu akwai gajiya tattare da shi. Aka ce to ba damuwa Abdullahi, ba damuwa, bari mu je sai mun dawo. Suka shirya 'yan gidan nan tsaf, suka kama hanya suka tafi. Haka tashi tafiya aka ce ita Hafsa ita ma ta shirya su ce su. Hafsa ta ce a'a, ba za ta je ba gaskiya, saboda ita ma tana so ta kwanta ta ɗan yi bacci ne, ta ɗan gaji. Ka ce to shi kenan ba damuwa. Aka tafi aka bar Abdullahi da Hafsa ƙanwarsa a gida su kaɗai. To Abdullahi ya zauna a falo ya cigaba da kallo. Su kuma mutanen gida suka shirya suka tafi. Ita kuma Hafsa ta shiga ɗaki ta ce bari ta je ta ɗan kwanta ta huta. Abdullahi ya ce mata ba damuwa. Ta shiga ɗaki ta kwanta, tana so ta kwanta ta huta saboda lokacin da ɗan yammaci ne. Ta kashe wuta saboda ta ɗan kwanta ta huta saboda tana so ta tashi kamar daidai lokacin magariba. Abdullahi sai wani kallo ya zauna shi ɗin shiru a falon nan. Daga abun yana damunsa sosai. Ya zauna shi kaɗai shiru. Kawai sai ya tafi ɗakin ƙanwar nasa ya je ya ƙwanƙwasa. Ta ce waye ne? Ya ce yayanki ne. Ta ce oh yaya, ka shigo mana. Yana shiga kawai ya tarar da ƙanwarsa a cikin wani irin yanayi da ta sa kaya. Ta sa wani kaya wanda yana nuna gaba ɗaya jikinta. Yana nan shara-shara kamar abin tata. Kayan bacci ne wanda ta saba sawa in za ta kwanta. Marasa nauyi suna nan tamkar auduga, ba su da nauyi. Abdullahi yamma tana yana ƙofan yana shiga ya same ta tana kwance. Ta juya ta kalli ɗayan ɓangaren, sai ta ɗan juyo tana kan gadon. Tana ɗan juyowa ta ce ha ka shigo kenan. Ta ce mata eh, ina shigowa. Ya kalle ta, nonuwanta ga su sun tsaya cak. Bakin nonuwan nan ma sun shoga sun ana ganin su ƙarara a cikin kayan nan saboda kayan shara-shara ne. Kawai sai ya ce mata ko kuma bari in bar su su yi bacci. Ta ce a'a, kar ka damu. Ni ɗin ma ba wai baccin nake ji yanzu ba. Ita to shi kenan, dama ya ji ya yi shiru shi ɗaya. Falon ya yi shiru ya ce bari su zo su yi taɗi. Ta ce ba damuwa. Ta tashi ta nemi wuri ta zauna a cikin bakin gado. Sannan shi ma ya zauna a bakin gadon nan. Suna hira, suna ɗan fara hira. Yana ta kallon jikinta, yana kallon jikinta. Yana ganin nonuwan nata ne da suke a tsaye cak. Abin sha'awa, abin burgewa. Nonuwa ne wanda duk kowa ne ya kalla sai hankalinsa ya tashi, Domin nonuwa ne wanda za ka gansu a tsaye cak. Kuma sannan ga ta farar mace. Sannan ga nan gindinta shi ma alamu na nunawa, kana ɗan ganin gashin saman gindinta. Wannan shi ne ƙarshen labari na yanzu. Kar ku manta ku danna mana like, ku yi subscribing, sannan ku yi sharing. Sai kun ji mu a kashi na gaba a cikin